Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 zaharan. Kwaɗayi ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Hayaki sanya tari mai korewa kwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari, barci mai mishari, an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagarta wanda shi akan kwatanta, mai kyau mai zumunta in bai canja rayuwa ba. Zaharan, zaharan, zaharan.
Zaharan, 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 Zaharan.
Baiwar Allah, daga ganinki kina cikin damuwa. Damuwa irin wa'inda ake ɗaura wa 'ya'ya mata talla suke ciki, amma ki daure ki bani labarinki.
Ni sunana Atika, a garin nan aka haife ni, a garin nan na yi firamare na da sakandare na. Ba ni da wani buri a duniyan nan da ya wuce in zama likita, in dinga taimakawa 'yan uwana mata da al'umma gaba ɗaya da kuma iyayena.
To ya aka yi mace mai irin wannan tarin burin ta kare a sana'an talla? Sauyin ra'ayi kika samu ko ko talauci ne?
Ban samu sauyin ra'ayi ba ko kaɗan, na fi alakanta abun da talauci. Babbar matsalar ita ce a gidanmu kowa na da burinsa a kaina, sun manta da nawa burin. Babban burin mahaifina shine in fitar da miji ya aura min. Mahaifiyata kuma burinta in fita talla, ita a ganinta a nan ne za mu ɗan samu kuɗin shiga har ma mu samu na biya wa kanmu buƙata. Ni kuma burina shine in zama likita.
Hakika iyaye na kuskure domin ba sa kula da burukan da yaransu suke tasowa da shi. Su iya nasu burin kawai suka damu da shi. Ni ma lokacin da nake tasowa, lauya nake so na zama domin na dinga kare haƙƙin mutane, amma kash, lokaci ya ƙure.
Me yasa kika ce haka?
Dalilai masu yawa, Atika, amma kar ki damu, zan share miki hawaye. A sannu a hankali zan koya miki rayuwa mai cike da farin ciki. Ga wayata, ki samun namban ki. In na sake fitowa, zan kira ki sai mu haɗu sai mu tattauna. Ke kan dai tashi mu tafi.
Wato abin da ya sa na tara ku ba komai ba ne fashe muku albishir na musamman. Kamar da kuka sani, bani da waɗanda nake alfahari da su fiye da ku. To saboda haka nake so ku gane cewa wannan magana da zan gaya muku Ita ce magana mafi soyuwa a gurina a halin yanzu. Sannan kuma a Hajiya dai kin san matsayin Alhaji Abba a wurina, kin san dangantakar da ke tsakanina da shi.
Daddy, waye ne Alhaji Abba?
Alhaji Abba shine wanda ranar Abban ke zo da shi gidan nan. Muka mishi girke-girke har ya dinga yaba mana. Shine silan wannan daular da muke ciki. Sakamakon babban kwangilar da suka nema a federal government. To shine ya samu, Abbanki bai samu ba. Ya bar wa Abban naki dalilin shiga wannan daular namu kenan.
Alhamdulillah. Gaskiya wannan mutumin kirki ne.
To alhamdulillahi, na ji daɗin yaba shi da kika yi, Hajiya, domin a ɗazu ina zaune a ofis ya kawo min ziyara ta musamman. Mun jima muna tattaunawa da shi. Cikin zantutukanmu ya yaba da irin halin Rahama, har yake neman alfarmar da zai yiwu in aura babban ɗansa Rahama. Saboda haka yake cewa in Allah yarda yau da yamma zai turo shi babban ɗan nasa ya zo ya gana da Rahama, su tattauna su fahimci juna. To kin ga idan hakan ya samu, zan iya ce muku yau muna da babban bako a gidan nan. Sannan kuma ke Rahama, ina matuƙar alfahari da ke, ba don komai ba saboda na san irin tarbiyyar da na yi miki. Na san ko ba za ki disappointing ɗina ba. Saboda haka idan yaron nan ya zo, don Allah ki riƙe shi hannu bibbiyu, a tabbatar an samu fahimtar juna tsakaninku. Kin ji ko?
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba.
Ba mu labari, muna sauraron ka.
Abokina, ni kaina na gagara jiran karasowarka, don Allah fesa mana.
To ku kwantar da hankalinku. Ina mai muku albishirin cewa yau Rahama ta amince da soyayya na.
Masha Allah. Amma dai ba irin amincewancan da ta yi na baya ba.
Ina! Wallahi ko kaɗan ba irin wancan amincewar na kwanaki ba ne. Yanzu haka da nake maka magana, ni nake mulki a cikin zuciyarta.
Amma ta yaya? Don ni har yanzu ban gamsu ba.
Wato, kuna ji? Labarin ne sai a hankali. Kirana ta yi ta ce mu haɗu, bayan na mata wani zazzafan text. Ka sani da iya shirya bayani. To da na je sai ta fito mun da ruwa a gora. Ta ce mun da gaske ina son ta? Na ce mata lalle ina son ta. Ta ce to ga ruwan nan na sha. Amma na sani cewa akwai guba a ciki. Kuma in na sha tabbas za a kwana da ni amma ba za a tashi da ni ba. In har ina so in tabbatar mata da irin soyayyar da nake mata, to in karɓi wannan ruwan in sha.
Kuma sai ka sha?
Ah, na sha mana, ina son ta. To shi ne fa ina sha sai ta karɓi goran nan, kawai ta shiga gida. To da daddare bayan na dawo, na zo ina kwance, ina jiran, ina dakon lokacin mutuwa na. Kawai sai ga wannan text ɗin.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya
Rayuwa kenan.
Tabbas.
Zuciya ta fi son masoyi da ba zai guje ba.
Ka gani? Ka dai gani. Ka dai gani. Sarkin hasada. Okay.
Gaskiya Zaran, ban taɓa sanin kai mahaukaci ba ne sai yanzu. Mahaukacin ma tuburan. To da a ce guban na gaske ne ka shafa, yanzu sai yaya?
Ha, shikenan na yi shahada akan soyayya. Na yi abin da ba za ku iya ba. Na yi shahada akan soyayya.
Wato shine dalilin da ya sa ka zo ka fitine mu da nasiha a wancan ranar. Ashe ka ga haza ne? Amma dai ni kam koya nake son mace ba zan yi wannan wautan ba wallahi.
Ai shi yasa ba za ku taɓa zama jarumai a soyayya ba. Ba wanda zai san ku a soyayya. Kuma bari ku ji in faɗa muku. Daga yau sunana ba Comrade Zaharan ba. Sunana Baby Rahama. Kana ji? Sunana Baby Rahama. Yawa. Kaga ban da ma type ɗinku ba. Sarakan hasada. Ni bari in je in ga kaka Atuwa. Na san hankalinta 100% ya tashi. Don tun da asuba na bar gida.
Irin labari ne mai karya zuciya haka. Sai da na yi nisa a cikin soyayyar Zaharan Abba zai bijiro mun da wani maganar Yasir? Gaskiya tun kamun na haɗu da shi na ji na tsane shi. Da Zaharan kawai zan iya soyayya duk rinsi duk wahala. To amma ya iyayena za su ji in ban bi zaɓinsu ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin jarabawa ce?
Ka san Allah, Muktar? Wato tun kafin na haɗu da yarinyar nan na jin zuciyata na bugun tara-tara. Sai ina jin wani matsanancin son ta cikin raina.
Ba mamaki ai, wataƙila jinin ku ne zo ɗaya. Wato ma ba, ni na lura tun lokacin da aka tura maka hoton yarinyar nan ka ganta, you are not yourself. Sometimes ma idan kana magana ma kana skipping, you don't even.
Wato ba za ka gane ba ne, Muktar. Wato yarinyar is so cool ne. Sannan kai ka san na da 'yan mata ai.
Ah,
'Yan mata da yawa da suke bi na.
Yes.
Wani lokacin ma ba kai nake haɗa ka da su kawai, nake haɗa ka da su kawai ka ba su wahala ba, suna tsammanin ni ne.
An yi haka ƙwarai.
Amma this particular one, ka gane, she so charming and gorgeous.
Kai Alhaji na, kai.
Habba.
To shikenan, gashi ma mun kusa isa gidan ai. Za ka haɗu da abin da kake
Ka san me? Ba ni turaren nan ƙara feffesawa.
To ai za ka kara da turare.
Ba ni Turare, Alhaji na, ba ni turare feffesa tukunna. Kamshi.
Yau na ga ikon Allah.
A'a. A da turaren nan su kare.
Sun kare ma na za a siyo su. Kamshi iya kamshi.
Kuma yayi fa.
Ai ko kamshin nan zai ɗauke wata. Serious.
A kai direba, dariyar me kake? Ka mai da hankali da Allah akan tuƙi yayi.
Ki magana da soyayya. Ka san magana irin ta gaskiya.
Yawwa! Ɗalaji! Ɗalaji! A'a, Ɗalaji, kana hutawa, Ɗalaji. Ina bakin gate, Ɗalaji. A'a, kai sannun ku fa. Kai, ina nan a bakin gate. Yawwa! Ɗalaji, Ɗalaji. A'a, kai. Ɗalaji, Ɗalaji. Ina gate. Yawwa!
Kana ji? Ka san har yanzu zuciya tana bugun uku uku.
To ba dole ba za ka haɗu da abin da kake so ba.
Zaharan, Zaharan, Zaharan.
Gata, dan sace ta wallahi, gata, gata.
La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Abokina, dole na riƙa jin zuciyata tana bubbugawa. Ai ka bari kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam. Matar ogana kuma abokina, barka da zuwa.
Barkanku.
Abokina, ka ɗan bani minti 2. Bari in gana da iyalina.
To ba dole ba, ai sawun giwa ne taka na rakumi ai.
Ba damuwa kai.
Sai ka fito.
Na fito, thank you. Ranki daɗe, bismillah, bismillah. Bismillah. Barkanki da zuwa. Da farko dai bari in fara da gabatar miki da kaina. Kamar yadda kika sani, sunana Yasir, ɗan gidan Alhaji Abba. Sannan kuma an haife ni a garin nan. Na yi primary da secondary na a King's College. Daga nan kuma na wuce Harvard University. Ban dawo ba sai da na haɗa master's degree ɗina. A yanzu haka maganar da nake miki nan, ni ne managing director na duk kamfanonin mahaifina. Bayan haka kuma ni ne mijin da zai aure ki.
Yaron nan dai har yanzu dai bai shigo gidan nan ba, ina ya shiga sai Allah. Kaga ja'iri ya kuma da rawa aka shigo mun.
Kakus di kakus.
Ce mini ba, wai ina ka ɓata ne? Gaba ɗaya hankali na a tashe. Ban ganka ba, abokan ka ma ba su ganka ba, suka zo suna tambaya na kana ina. Na ce ni ma ban ganka ba amma za ka dawo. Sai yanzu hankali na ya kwanta.
A sai dai kina ƙaunata duk da wannan hayaniya da muke yi. To ki sha kuruminki. Ki zauna ki buɗe kunnuwanki in baki labari.
To.
Ai kaka Atuwa, burina ne ya cika. Ina yarinya Rahama wacce ke da abokaina kuka ci alwashin cewa ni ba zan same ta ba, kuma ni ba za ta karɓi soyayyata ba.
To.
To yanzu fa labari ya canza. Ni da Rahama soyayya muke yi na Laila da Majanun. Ba na wasa ba. Yarinya ta karɓi soyayya ta. Ai na dama na gaya miki kwanaki cewa kiris kiris ya rage. To yanzu na yi wuf da zuciyarta.
Ashe dai har yanzu baka canja ba. Ni da ranan ka zo da daddare ka sunkuya ƙasa ka gaishe ni, na murna, na ce yaro na hankali ya shige shi. Har cewa nake zan shiga makota su taya ni da addu'a, Allah ya karɓi addu'a na, yaron nan ya shiryu. A sai har yanzu kana nan akan bakar burin naka na auren 'ya'yan masu kuɗi. To yanzu idan ka auri 'yar mai kuɗin, ita kuwa ta ƙauyen ya za mu yi da ita?
Wancan ke kika sani kaka Atuwa, ai dama haɗin ki ne ba haɗi na ba. Kuma tun wancan lokacin na gaya miki ki yi maza maza ki warware wannan haɗin saboda ba na so, amma kika nace. Saboda haka wannan ki ta shafa. Ni dai yanzu burina ya cika. Yawwa.
To yanzu ina da magana. Tambaya nake so in maka ka bani ansa. Idan aka ce ka fito akan yarinyar nan, me kake da shi da za ka aure ta?
To gaskiya kuma fa kaka Atuwa, ke ma kin zo da wani al'amari wanda akwai gaskiya a ciki. Amma ba wani abu, ki kwantar da hankalinki. Akwai.
Target da na yi. Insha Allah wannan target ɗin yana ci. To wannan duk zai zama ba wani matsala ba ne. Ba wani abu ai. Ki kwantar da hankalinki.
To shi kenan, ni dai ina son gaya maka ita ma wannan ta ƙauye. Babanta yana da gonaki bakwai, kuma gonakinsa kowanne akwai ɗorawa bila adadin a cikin gonakin nan. Su ma ai ba ra rasa ba, kuma kaga kullum sai an kawo musu kwandon kifi a gidansu. ‘Yan mara na yawa kasan su da kifi. Kullum sai an kawo musu kwandon kifi a gidan.
Ka ji wani analog tunani a wurinki da Allah. Wannan abin da kika lissafa gaba ɗaya bai kai kuɗin cefanen gidan Alhaji Jafar na kwana ɗaya ba. Ya ina ƙoƙari in ga yadda zan breaking record. Record na talaucin da muke da shi a cikin gidan nan, yadda ya zama katoto ya zama jinin jikinmu, ina so in breaking, kuma kina ƙoƙari ki sake tusa ni a cikin ƙauye, tusa ni a ƙauye, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Dan shiri da na zo mu yi ma ni na fasa.
To shi kenan, na ji. Ka je kicin akwai kwaɗo. Ka je ka ɗauka.
Oh, the kakus kiss kiss.
Ni kan ba na so. Je ka kicin akwai kwaɗo.
The kakus kus kus. Yadda sai yadda zaki rarrashe ni kawai.
Ai ja'iri yaro. Duk inda aka yi da shi sai an yi rikici, kullum sai an ɗeba da shi. Allah ya shirye ka.
Gaskiya na ji daɗin hirar nan, duk da dai ba kya cewa komai. Amma na sani kunya ce take kama ki. Ba damuwa, za ki saba a hankali a hankali ne. Kuma dai gaskiya ina so a ce an yi auren nan da wuri, saboda ba wani abin da muke nema. A'a to daɗi na na da kuɗi sosai, ke ma kuma daɗin ki ba laifi. Ko ya kika gani? Wafi ni zan zo in tafi. Idan na isa gida za mu yi magana later. Sannan kuma da Allah in kin shiga gida ki gaya wa Umma cewa next time idan na shigo zan zo in gaishe ta. So ni zan zo na wuce ko?
To, sai an jima.
Shikenan. Annabi ya yi gaskiya.
Kai Alhaji, kai Alhaji, yadda na ga ke ta murmusa wannan, anya ba ka sace yarinyar nan ba ko ka tsatsara ta?
To ni wasa ne. Ai wato na tsaya na tsara ta. Kai ban gushe ba har sai da na tabbatar da cewa na riga na ɗora ta kan hanya.
Kai daidai, daidai.
Sai dai wannan matar tawa akwai kunya. To tun da na fara magana ne kawai shiru take, ba ta iya ɗaga ido ta kalle ni.
Amma Alhaji, ka tabbata kunyar ce?
To in ba kunya ba me? To kunya ce. Saboda ka sani da kwarjini yayi. Ba kowace mace ce take ɗaga ido ta kalle ni ta ce ta min magana ba.
Warai da gaske wannan kan, warai. Kai, kai.
Naki a tun da kika dawo daga hirar nan ranki a ɓace yake. Lafiya? Ko ya faɗa miki wata magana ta ɓata miki rai? To alhamdulillah, na tabbatar za ku fahimci juna. Na tabbata kuma kun dace da juna. Kar ki ba mu kunya, kar ki ba abbanki kunya. Kin san da yadda suke da abbanki ko? To dan Allah ki yi ƙoƙari ki kiyaye duk wani ɓacin rai. Allah kuma ya sa a yi da mu. Na ji daɗin wannan batun sosai wallahi. Na tabbata kuma za ki faranta mana rai.
Shikenan Umma.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wifi, ya kika so na kika shiru ne?
Ba komai.
No, ai ya kamata a ce zuwa yanzu a ɗan kai progress. Kin ga jiya ma da na zo wurinki, haka kika zo na kika yi jugu da ke kamar an miki mutuwa. Do jiya na miki uzuri saboda farkon haɗuwar mu ce. Amma yau ya kamata a ce an ga wani progress.
Kawai bana jin daɗin jikina ne. Ban gane wa kaina ba.
What? Amma me yasa baki gaya min ba since? No, tashi mu tafi asibiti.
A'a, kar ka damu. Ba wani abu bane serious. Na ma kira Dr. Faruk, family doctor Imo, anjima zai zo ya duba ni.
To amma please, duk yadda ake ciki ki kira ni ki gaya min. Wallahi har hankali na tashi.
Kar ka damu, ba komai.
Amma wifi, ya kamata a ce ki sake fuskanki zuwa yanzu. Kuma ya kamata ki ɗan gaya min wasu 'yan kalmomi masu daɗi.
To, ai ban san me zan ce ba yanzu. Ina ganin ya kamata in je in kwanta in huta ko zan ɗan samu ƙarfin jikina.
Okay. This is a good idea. Amma kafin ki tafi, kamata ya a ce ko 'yar "I love you" ɗin nan ma ki gaya min. Ko zan ji sanyi a raina.
Kar ka damu, zan faɗa ma.
Bata faɗa ba.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan. Kwaɗayi ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Hayaki sanya tari mai korewa kwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki.